A jama'a, a wannan bidiyon namu, in kuna biye da mu, za mu kawo muku yanda za ku tura da NIRSAL wanda yake da matsala na COVID-19 loan. Za ka yi tura musu ta wannan bidiyo da za mu tura maka, za mu nuna maka yadda za ka tura musu da complaint ɗinka. Especially waɗanda aka ba su kuɗi, ko in ce suka ga an tura musu da kuɗi amma kuɗin ya ƙi sauka account ɗinsu, ko kuma waɗanda idan sun shiga BVN ɗinsu sun daɗe da yin rijistar, amma kuma idan sun shiga wajen BVN ɗinsu zai dinga nuna musu "BVN does not exist", ko kuma za ka ga an ce maka BVN invalid BVN dai, ko kuma dai wani abu dai wanda ya shafi haka. In kana so ka yi complain, kana so ka tambaye su meye matsalar da yake damunka, ko kuma ka daɗe da yi har yanzu baka ji alert ba, to za ka iya amfani da wannan hanyar da za mu nuna maka wajen zuwa ka tura musu, kuma in sha Allahu za ka ga biyan buƙata in dai ka gwada abin da muka nuna ma. Da farko dai za mu ajiye muku link ɗin a description kamar yadda muka saba. In ka shiga description za ka ga bidiyon, za ka ga wannan link ɗin kamar haka. Kai ma sai ka kwafa, sai ka danna shi, kai tsaye zai kai ka Opera ko kuma zai kai ka Chrome ɗinka inda kake browsing. Da Allah muna roƙonka dai da farko, in wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel, kai ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka gani. Sannan ka daure ka mana liking idan wannan bidiyon ya burge ka. Allah ya ba mu sa'a. Da farko dai a gurguje za mu danna wannan link ɗin kamar haka. Gashi nan. In ya buɗe maka kamar haka, shi wannan link ɗin yawancin mutane sun riga sun manta da shi, ba wai link ɗin asalin wancan link ɗin ba ne wanda mutane suka sani. Wannan tsohon link ne na asalin na COVID-19 loan ɗin. To da farko in ka buɗe shi, buɗe maka a wannan wajen kamar haka, to za ka jawo ƙasa ne haka, za ka je ƙar kamar yadda nake nuna muku. In ma kana so ka duba ka ga sun baka ne ko ba su baka ba, za ka yi amfani da shi da wannan link ɗin again. Gashi nan kamar haka, in ka danna wannan zai kai ka direct inda za ka duba ka gani a BVN ɗinka, za ka iya duba ka gani sun baka ko ba su baka ba. To sannan kuma kai tsaye za mu iya tafiya. Abin da ya kawo mu shine kamar nan za mu je, za ka tafi ƙasa can, za ka ta tafiya ƙasa. In ka je ƙasa zai hasko maka waje kamar haka, sai ka tsaya. To a nan gashi nan an ce maka a wannan Nigerian Microfinance Bank Loan Calculating, wannan ba ruwanku da shi. Sai dai wannan white a wannan menene suka ce mana a wannan wajen dai, gashi nan sun mana wannan wajen da aka sa portal ɗin nan, wet slope slow wet slope lower portal, web slope lower portal. To nan za ku shiga kai tsaye, za mu je mu danna kamar haka. Za su ba mu inda za mu shigar da menene ike mu muke da matsala da shi. Kamar misali aka ce maka "Please provide the following detail for any suspected serious misconduct or breach of law or regulation that may adversely affect on the bank." To wannan a taƙaice bayani suke a dunƙule shine in kana da wani ƙorafi wanda ya taɓa ɓangaren abin da ka nema kenan ko abin da ka cike, za ka iya musu complain, kamar especially wanda suke da matsala ta banki, wanda kuɗin an turo musu amma kuɗin ya ƙi sauka. To kai tsaye yayin nan suka ce maka za ka rubuta full name ɗinka, za ka sa number wayarka, za ka sa email ɗin da ka buɗe da shi. Location shine kamar in ce unguwar da kake ko garin da kake, kamar dai inda ka cike musu. Wannan kuma shi ne nan project akan me za a yi maka bayanin. To gashi nan dai a nan iya a ɓangaren da za su iya complain ɗin shine sun ce gashi nan wannan ɓangaren. To amma ko ma da ba wannan ɓangaren ba za ka iya rubuta, wannan dai misali aka ɗan yi inda za ka iya rubuta a ɓangaren da za ka yi wannan complain ɗin. A ɓangaren wajen cike COVID-19 loan ɗinka, wane ɓangare ka cike, tunda ɓangare ne daban daban. To maybe kai ba agro ka cike ba, wani abin ka cike, to sai ka rubuta musu agro abin da ka cike. To nan kuma text, za ka yi musu complain ne akan abin da yake faruwa da kai kuma menene babban matsalar ka. Sannan kuma wannan attaching Kamar matsalar da take damunka, za ka je ka yi screenshot na shi application ɗin, misali application ɗin da yake hasko maka, ko kuma ina hasko maka BVN does not exist, ko kuma approving ɗinka ne ya shiga amma kuma dai kuɗi sun ƙi sauka. To sai ka yi screenshot na wannan ɗin naka, ko kuma ka je ka yi screenshot na approving letter wacce suke turo da mutane. To za ka iya yin screenshot ɗinta sai ka je ka tura musu. A gurguje kenan. In ka je ka tura musu, insha Allahu ga wannan wajen da aka sa submit, sai ka danna submitting. In Allah ya yarda, a ƙanƙanin lokaci a cikin satin da ka cike, ko ma meye matsalar ka, za su turo maka da reply ta email ɗinka. Za ka samu duk ma wani matsalar da take faruwa. In ma kuɗin ne nan ba a sama ba, in Allah ya yarda ka tura musu za su gaya maka cewar wannan BVN a wannan number da aka tura ko email ɗin ba a yi aiki a kanta ba. Shi ne dai a taƙaice kenan abin da shi wannan application ɗin yake haska mana kuma abin da za mu amfana da shi. Allah ba mu sa'a. A yi ƙoƙari a danna mana.